Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna tafi muku da labaran abubuwan da suke wakana a ƙasar Turkiya. Kotu ta ɗaura wani malamin addini da yake wa'azi tare da mata hukuncin shekara 8,000 a gidan yari a ƙasar Turkiya. A cikin abubuwan da ke wakana a ƙasar Turkiya, kotun birnin Istanbul na Turkiya ta yanke wani malami mai wa'azi a kafar talabijin hukuncin ɗaurin shekara 8,000 da kwana 658 a gidan yari bayan ta kama shi da aikata laifuka masu yawan gaske. Malamin mai suna Adnan Oktar, wanda ke da wani irin ra'ayi na fahimtar addini da ke da digon ayan tambaya game da asalin halittun duniya, yakan tara 'yan mata masu nuna tsiraici kewaye da shi a lokacin da yake yin wa'azi. A bara ne hukuncin Turkiya suka ɗaure shi shekaru 1,000 da kwanaki 75 a gidan yari sakamakon kama shi da laifin cin zarafin mata da lalata ƙananan yara da damfara da kuma yunƙurin yin wato ainihin da kuma yunƙurin yi wa sojojin ƙasar leƙen asiri. Sai dai babban kotun ƙasar ta janye wannan hukuncin na bara, amma yanzu wata kotun birnin Istanbul ta yanke masa ɗaurin shekara 8,000 da kwana 658 bayan kama shi da aikata laifuka da da. Kamfanin dillancin labaran ƙasar ne na Anadolu ya ruwaito. Malaman musulunci ƙasar Turkiya sun sha caccakan shi wannan bawan Allah bisa wato ainihin wannan tsatsauran ra'ayi da yake da shi wanda ya saba ma addinin musulunci. So da dama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sha yi mana gargaɗi tun kafin bayyana irin wannan lokaci ta alama ta tashin kiyama kan cewa lalle duk wanda ya rayu a cikin ku zai ga saɓani mai yawa. Wannan yana daga cikin saɓanin da muke gani bisa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake mai gaskiya ne abin gaskata, a inda annabin yake cewa za a samu mutane masu kira zuwa ƙofar jahannama, malamai ne wanda ake ce musu miyagu, wanda za su tsaya a bakin jahannama suna kiran mutane ga dukkan wanda ya karɓa musu, wato za su wato ainihin jefa su cikin wutan. Wanda da dama yanzu malamai sun wato ainihin ƙaurace ma yin wa'azi domin gyara alaƙar mutane da Allah, face sai dai yin wa'azi don tara jama'a da kuma neman samun abin duniya. So da dama akan sami irin wannan ra'ayoyi mabambanta a cikin wato malamai da suke son duniya. Wannan yake nuna mana cewa ya ishi bawa ishara da ya gyara ko kuma ya wato yi taka tsantsan ga dukkan mutanen da suke zuwa da sunan addini don wato ainihin su ruɗi jama'a. Ko shin me yasa 'yan iskan duniya irin waɗannan suke zuwa da sunan addini domin su ja al'umma? Saboda sun fahimci duk abin da aka zo da shi da sunan addini yakan samu karɓuwa da sauri fiye da abin da ba a zo da shi da sunan addini ba. Saboda duk abin da aka ce addini ne, mutane suka riƙe shi hannu biyu, sannan duk wanda zai raba su da shi sai dai mutu wato ainihin.